Tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola ya karɓi muƙamin sakataren riƙon ƙwarya na jam'iyyar haɗakar adawa ta ADC. Rauf Aregbesola ya sha alwashin gina jam'iyya mai ma'ana a siyasa da dogaro da tsari da kishin al'ummar Najeriya. Tsohon ministan Shugaba Muhammadu Buhari ya ce jam'iyyun siyasa ba za su zama wajen cika burin kaiwa ga mulki kawai ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon ministan cikin gida na Najeriya kuma tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola ya karɓi sabon muƙami a matsayin sakataren riƙon ƙwarya na jam'iyyar ADC. Hakan dai na zuwa ne bayan sanar da cewa ADC ta zama dandalin ƙawancen jam'iyyun adawa kafin zaɓen 2027. A cikin wata sanarwa da Nasir El-Rufai ya fitar a X, Aregbesola ya bayyana godiyarsa ga shugabancin jam'iyyar bisa amincewa da bashi sakatare. Sanarwar ta nuna cewa Aregbesola ya ce jam'iyyar na taka rawa wajen kare muradun jama'a, ba wai kawai a matsayin hanyar samun mulki ba. Aregbesola ya faɗi tsarin da ADC za ta bi. Tsohon gwamnan na Osun Aregbesola ya ce siyasa a Najeriya ta fara kaucewa hanyar da ya kamata ta bi, inda jam'iyyun siyasa ke zama matattaran burin mutane ba tare da wani tsari ko manufa ba. A cewarsa, jam'iyyar siyasa ba wata hanya ba ce ta neman iko kawai ko cika burin ƙashin kai ba. Jam'iyya ita ce kafa ta gaskiya wacce ke da tsari, aƙida da kishin jama'ar da take yi wa hidima. Sannan ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC da za su gina za ta kasance mai kishin gaskiya da ɗabbaka adalci, dimokuraɗiyya da kuma kare rayuwar al'umma har ma bayan kammala zaɓe. Rauf Aregbesola ya ce za a yi adalci a ADC. Aregbesola ya yi alƙawarin cewa ƙarƙashin jagorancinsa za a gina jam'iyyar da ke cike da adalci da gaskiya cikin tafiyar da harkokinta daga matakin mazaɓa har zuwa ƙasa baki ɗaya. Ya ce za a tabbatar da cewa mata, matasa da ƙungiyoyin da ke buƙatar wakilci za su samu wurin faɗin albarkacin bakinsu da samun madafun iko. Bugu da ƙari, Aregbesola ya ce za su ɗauki kyawawan darussa daga ƙasashen duniya kamar Afirka ta Kudu, Sweden da Kenya domin gina tsarin jam'iyya da ya dace da yanayin Najeriya. Me ADC za ta mayar da hankali a kai? A cewar tsohon gwamnan na Osun, Rauf Aregbesola, jam'iyyar ADC ba za ta tsaya kan surutu kawai ba, za ta ɗauki matakai kai tsaye wajen farfaɗo da makarantun gwamnati, inganta tsaro da samar da ayyukan yi. A ƙarshe ya buƙaci haɗin kai da goyon bayan mambobin jam'iyyar da sauran 'yan Najeriya wajen wannan sabon yunƙuri na sake fasalin siyasa a ƙasar nan.